Addu'ar suratul Fatiha da yadda ake amfani da ita da Fatiha ɗin bayan sallar magriba kafin mutum ya tashi daga gurin wajen ake yin aikin dan biyan buƙata. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Dan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Masu buƙatu mukan fito da ayyuka da yawa domin a kama. Wallahi kusan kullum sai na samu bishara na irin ayyukan da mutane suke yi suke ɗauka. Alhamdulillah, ɗazun nan ina Kanya, wani ɗan uwa ya kira ni, takwarana daga Kaduna, yana gaya min aikin lahaula da yake yi. Dake abun na Allah ne, wallahi bai ma yi nisa ba, ina ga 90,000, 90,000 yayi wallahi, sai gashi abunda yake nema ɗin ya samu fiye da haka. Eh, ɗan uwana Malam Abbas daga Kaduna, ina taya ka murna, kuma a sa mu cikin addu'a. Saboda haka kamar yadda nake faɗa ne ƴan uwa, ayyukan nan gaske ne. Eh, Allah ya ce in za mu gurin shi mu nemo tsani, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. To waɗannan suna daga cikin tsani zuwa ga Allah, ayyuka ga su nan ya sako su, mutum yayi ya roƙi Allah buƙatun shi, a samu muwafaƙa, sai ga buƙata ta biya. Eh, buƙata ta biya. Ban manta da ku ba mutanen Adamawa da shauran dukkan mutane wanda suke kirawowa akan ganin nasarori. To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da ba mu nasara. Don haka wannan aiki aikin Fatiha ne. Ita ko Fatiha ita ce a azamu suratul fil Qur'ani ko? A surorin Qur'ani ai babu kamanta. Eh, ba surar da ta tara abin da ta tara. Ga ta dai aya 7 ko? Eh, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'ana. To ba wani littafi da Allah ya saukar a guda 103 wanda ya sa Fatiha a ciki sai Alƙur'ani kawai. Duk littattafan nan da aka ba annabawa ba su da Fatiha. Annabi Muhammadu kawai aka ba sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake gaya masa cewa mun baka 7 daga ababen maimaitawa, mun baka Alƙur'ani mai girma. Sab'ul mathani ɗin aka ce ita ce Fatiha, sunanta ne. To Fatihan nan duniya ce, akwai komai a ciki, komai yana cikin Fatiha, komai saƙon da Ƙur'ani ya zo da shi gaba ɗaya yana cikin Fatiha. Ba sai ka tafi da nisa ba, ka buɗe tafsirin As-Sabuni, Safwatut Tafasir kenan, zaka ga yadda abin da duk Ƙur'ani ya ƙunsa Fatiha ta ƙunsa. Kamar ma Alƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi sharhin Fatiha ne. Eh, sharhin Fatiha ne. Saboda haka ƴan uwa a zage dantse, a maida hankali. Akwai ayyuka kawai yi ne ba ma yi. Muna mutane kana jin cewa ai kai ba za ka iya ba, ai kai waye waye, ai menene da menene. Haka akwai ayyuka. Kai Alhaji, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yi, duka dace ake nema, Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Ba ina cewa kar ai ma addu'a ba, ai maka. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa da Sayyidina Umar, kakka manta mu cikin addu'ar ka ya ɗan uwan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana sa a yi masa addu'a. Wai babban magana. Eh, ya ce da Sayyidina Umar, kakka manta mu cikin addu'ar ka lokacin da zai je umra. To da haka wannan addu'a ka sa a maka addu'a, kai ma kai. To ya aikin nan yake? Aikin nan yadda yake ƴan uwa, wanda yake da wata buƙata a gurin Allah ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, Fatihar ba yawa. Idan yayi sallar magariba sai ya zauna ya karanta ta ƙafa 40, amma sai yayi magariba. Idan yana yin nafila bayan magariba, to yana idar da magaribar, bayan ya ja lazumansa na tasbihai da shauran azkar da ake bayan sallah, to ya tashi kuma sai ya tashi yayi nafilan shi. Idan yayi nafilan shi to sai ya zauna. In ya zauna to sai ya karanta Fatihan nan ƙafa 40, kai ya tashi har sai ya gama. To bayan yayi Fatihan ƙafa 40 sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah buƙatarsa.
Idan ya roƙi Allah buƙatarsa, to bayan nan sai ya karanta wannan addu'ar ƙafa ɗaya. Addu'a ita ce: Bismillahir rahmanir rahim, ilahi ilmuka kafin anis su'ali, ikfini bi haqqil fatihati su'alan, wa karamuka kafin anil maqali, akrimni bi haqqil fatihati maqalan, wa hassil ma fi damiri. Shikenan, sai ka faɗa ka tashi. Ka so ka ɗauka sati ɗaya, ka so ka ɗauka sati 2, ka so ka ɗauka sati 3, gwargwadon yadda buƙatar taka take. Sai ka buga wannan aiki. Kada a manta, aiki irin wannan ana yi, ana ɗan yin alheri, ana ɗan yin sadaka. Duk kamun ƙafa da yin sadakar kana yi kan Allah ya sanya ijaba a cikin aikin. Allah ya amsa mana. Ma'assalam.